Idan kun shirya, African Ambassador Assembly, African Youth Assembly for Peace, to da Allah ku matso kusa domin ku gabatar da wannan certificate da kuka shiryawa Alhaji Bashir Ɗanliti. Ku zo ku miƙa masa a idon duniya, duniya ta gani. Babban dalilin da yasa suka ba da wannan kyauta ne kuma mai haɗa kan jama'a, mutum ne kuma mai son jama'a. Duk a Najeriya a harkar dambe, ko a Afirka gaba ɗaya, ba wanda bai san Ɗan Liti ba a kan harkar wasan damben gargajiya. Saboda haka African Youth Assembly for Peace suka ga ya kamata su ba wa Ɗan Liti wannan gagarumar kyauta ta ambassador na zaman lafiya a nan Najeriya gaba ɗaya, wanda mu ma an ba mu wannan award a jihar Neja, wanda manyan mutane suka tara taro kamar mai gidana General Salam Abubakar da kuma gwamnan jihar Neja Alhaji Abubakar Sani Bello. Shi ne wannan kyauta a gidan dambe na. To yau kuma ga Allah ya kawo wannan mutanen nan garin Nasarawa, za su ba wa Ɗan Liti tasa kyauta. African Youth Ambassador for Peace, idan kun shirya, ga Alhaji Ɗan Liti, ga 'yan kallo kuma.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Yakubu Saini Muhammad, an fi sani na da Yakubu Takai, kuma ɗan jarida ne ni, ina aiki na talabishin. Kusan mafi yawancin talabishin da ake gani na Hausa, in ban yi aiki a cikinsu ba, za ka ga kusan ma wasu ni na kawo su nan Najeriya, wasu daga Kwatano, wasu daga Nijar, wasu daga Ghana. So wannan shine dai abin da nake yi na sana'a. A cikin haka kuma muna da ƙungiya mai suna African Youth Assembly for Peace, da Faransanci Assemblée Africaine de la Jeunesse pour la Paix, da Arabi Jam'iyyatu Shabab al-Ifriqiya lil Islah, da Hausa Majalisar Matasan Afirka masu rajin tabbatar da zaman lafiya. Ni ba zan iya cewa ni ɗan damba ba ne, amma dai makwabcin 'yan damba ne. Duk unguwar mu na jin gidanmu ne kawai ba na mahauta ba a Takai. Sannan kuma duk damban da ake yi, to duk wata YouTube channel da take nuna dambe, to ina kallon wannan damban ko a ina nake a duniyan nan. Zan iya jero maka sunan channel sun saboda ba lokaci, amma dai a sani cewa da Ali Zuma na sha tare su ne musu magana, na ce ya za mu a inganta dambe, gidan dambe ya zama na cewa wata rana shugaban ƙasa zai zo ya zauna a yi a gabansa. To amma zuwa yanzu da gudunmawar Ɗan Liti za ku ga cewa gwamnan Kano yana iya zuwa ya zauna a yi dambe a gabansa. Ana sa kofi na mai martaba sarkin Kano. Manyan mutane da ke zuwa su ga dambe ba su da iyaka a yanzu. Don haka dambe ya zama sana'a da gudunmawar Ɗan Liti. Su suka tsaya suka zamanantar da abin, kuma yanzu ake yin sa a halin da yake. A matsayinmu na masu harka ta ƙungiyar matasa, roƙona ɗaya da nake so na yi shine ina roƙon matasa da a shiga harkar dambe, amma a yi ƙoƙari a rabu da abu ɗaya, shine shaye-shaye. Babbar matsalar da muke da ita yanzu a harkar dambe ita ce shaye-shaye. Duk wanda kaga yana samun ɗaukaka a dambe, za ka samu cewa babu shaye-shaye a cikin harkarsa. So wannan shine shawarar da wannan ƙungiya ke baiwa matasa, musamman masu yin dambe. Sannan a ɗauki abin a matsayin sana'a, kana iya samun arziki a ciki, kana iya shan wahala, kuma kana iya samun lada a wannan harkar. Ya danganta da irin riƙon da ka yi wa wannan harka. So ina roƙon matasa, wannan al'adar mu ce ta Hausawa, mu inganta ta, mu daraja ta, mu mai da ita sana'a. Daga cikin dalilin da ya sa za mu bai wa Ɗan Liti wannan harka, ya ɗauke ta da gaske kuma yana yin iyayensa wajen ganin cewa wato an yi abin da ya kamata. So babu lokaci, mutane suna ta magana, mun zo ne mu miƙa masa certificate kawai, kuma wannan certificate shine abin da yake nuna cewa Ɗan Liti yana ƙoƙari kuma yana tabbatar da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Wanda yake da sana'a shine yake so a zauna lafiya. So a madadin wannan ƙungiya Za mu rataya wa Ɗan Liti medal, sannan za mu ba shi certificate don ƙara masa ƙarfin gwiwa, kuma waɗanda suke tare da shi su ma su ga abin da aka yi masa. Muna fatan nan gaba in mun dawo a dawo saboda wani.
To, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, African Youth Assembly for Peace za ta miƙa masa. To, an sa masa medal, yanzu kuma za a bashi certificate nasa. To, ga certificate nan za a miƙa wa Mamman Bashar Ɗanliti.
African Youth Assembly for Peace Certificate of Peace Ambassador presented to Ambassador Muhammad Bashir Danliti, Chairman Dambe Warriors Kano State, as Peace Ambassador for your outstanding contribution toward the promotion of peace through entertainment and culture in Kano State and Nigeria at large, July 2020, signing by Yakubu Hussein Muhammad and Barrister Patient Osajide, Director Special Duty.
To, kun ji fa, ga certificate nan an miƙa wa Ali Ɗanliti. Da Allah a tafawa Ɗanliti da wannan ƙungiya ta African Youth Assembly for Peace da suka ba da wannan gagarumin kyauta. Daga yau Ɗanliti ya zama ambassador of peace na Najeriya. Inda ya ji mutanen Nasarawa suna so na su tafa da Allah. Akwai kuma wanda ya yanka 'ya'ya mata.
To, Ciyaman Ɗanliti, ga shi an kammala ajo. Na ji kana yawan faɗin sabon shekara sabon dambe. Wani ƙarin haske za ka yi mana?
To, ƙarin haske da zan yi yanzu, waccan ladan da ta wuce subject na farko kenan, wannan kuma shine na biyu. Mun gaya maka subject 100 ne. Lockdown ɗin da muka yi, mun tsaya mun yi karatu, mun yi ilimi, mun duba, mun duba, mun ga me yake damun dambe, ya za a gyara damben Najeriya, saboda an shiga cikin wani babi daban na rashin kuɗi da kuma tattalin arziki. Shi kanshi tattalin arzikin damben ya karye saboda mutane ba ta dambe suke ba, ta abin da su ci a bakin suke. To da haka dole kai mai sana'ar nan sai ka inganta sana'arka, ka gyara ta, ka ƙi jikinka, ka wahala, sannan za ka samu albarkarta, sannan tattalin arzikinta zai taso.
To yanzu misali za mu iya cewa akwai wani salo da ka zo kuma tsare-tsare da ka zo da shi sama da sauran wasu ƙungiyoyi kenan?
Eh mana, kai ma ka gani tsare-tsaren da aka yi a yau ɗin nan. An yi damban da kai da kanka dan kallo ya kai ya ishe ka, baka san ma wanda zaka ɗora ka ɗora ba. Kai kanka mai YouTube baka san wanda zaka ɗora ka ɗora ba. Damba ne daban-daban, waɗansu kuma sun samu arziki a ciki, an samu alheri a ciki, mutane su samu tallafi na rayuwa. Amma yanzu irin da ka zo an buga ka zo a ƙwace, kuma a je a dinga kai ƙungiya ka zo koma kana ta kawai kai kuɗi kake nema, bai zai yi ba. Dole ne muna ji muna kallo sai mun tahi tsaye mun yi haɓasa. Kaga yanzu ni da nake nan wurin na ga ta Sha'ibu Soja ya zo kuma ya kore ya gyara. To a ce mun taru mun zo ga baki ɗaya mun haɗa kanmu mun zo muna yin gyara damban, to watanni kaɗan damban zai koma, tattalin arzikinsa zai dawo.
Me yasa a harkar damben ka baka so a dinga yin gata?
A to ba ai gata ba zai yi ba, saboda dama ai sole sai wani ya wahala wani zai samu. Bayan da za a yi kana ji kana kallo baka wahala ba wani ya faɗi, sai tafi wani gwalangwaso daban da can wani abun nan daban. Amma dole da mu sai wani ya gaza sannan wani zai samu. Idan aka ce sports, damun sai wani ya gaza sannan wani zai samu. Idan babu gazawa to ai kowa ma sarki ne.
Misali daga ƙarshe, me shawaranka ga 'yan dambe?
To shawara ta ga 'yan dambe, su mai da sana'a su sana'a, kuma su tsaya su san da cewa fa ƙungiya ita ce su. Idan babu ƙungiya babu dambe. Tunda yanzu ai an shiga lockdown a cikin ƙasar nan, mutum ya je ƙofar gidansa ya dambe mana, ko kuma zai tara layi ka kafa dambe. Ƙungiyar ne ta bi procedure, ta shiga lungu da sako, ta bi ministry, ta bi ko ina, duk inda ya kamata a yi, a je ta gyara, a zo a yi dambe. To kaga dan kallo shi bakin ta sai an gyara fa sannan zai zo ce yana abin nan. Idan kai kana so kai dan kallo da ka je ka buɗe gidan dambe ka ji abin da kungiyoyi suke ji.
Ka gayyaci wasu 'yan dambe wannan ajin naka ba su zo ba, me wani sako za ka tura musu?
To sako da tura musu, illa ka ci abin da kai ne zaka girba. Mu mun san da cewa mu ne dambe, tunda mu ne kungiyoyi, mu za mu shiga lungu da sako mu zo mu haɗa dambe, mu gyara dambe. Kai aikin ka sai ta nuna, idan bata nuna ba ba za ka yi ba. Kuma idan ka ƙi ma, waɗansu ne suke tasowa sababbi. Shi kuma dan babu nake son gaya maka, me yi da shi ake yi. Idan ba ka yi ba za a yi da kai ba. Lokacin da kake yi kai na kowa ne, in ka tafi mabunka ake yi. Amma yayin da ba ka yi, kai ba komai ba ne ba. Wanda yake ba kuɗi ma sai ya buya, sai ce ga wani nan. To da haka ka tsaya ka bi ka yi ci albarkacin sport ɗin da kai, ba wai akan ka ba. Akwai yan baya da yawa da suka yi suka samu tallafin, amma yanzu kuma in suka zo suka wuce ma, wani ma ya ce ga mutanen banza can, sai ka kuya. Ni na gani da cewa wannan mai gidan ɗan dambe ne yana ba shi kuɗi da Ya gan shi ina cikin mota ya ɓuya, sun kuwa ya ɓuya a cikin mota. Yana cewa ga wani na za mu na zai. Ko muna tare da shi. Mai gidansa ne na caki ga wani na ya ɓuya a cikin mota. Kada ya gan shi ya bashi wani abu. To kaga lokaci ya wuce, amma da ba shi yake neman sa ba. To zaka sako na ga yan dambe, ku tsaya ku riƙe fa sana'a, kuma ku riƙe ƙungiya da za a yi a gyara dambe, ku ci ribar damba. In ba haka ba yanzu ya koma wata ibin sana'ar da ka raina ita ce sana'ar ka ce. Duk abin da ka je ka samu ₦10 to kamar da shi bilaki da gaskiya. Akwai da wa'anda mana suke cewa wai a'a, ni na kusa daina damba ma, na daina dambe. To baka samu wata sana'a ba za ka ce za ka daina ne? Ƙarfin ka bai kare ba za ka ce za ka daina ne?
Mun gode.
Idan ka ce ka daina, to fa za ka samu kuma shi fa duk da yana da kace da kai, to sai fa ka samu matsala kai ma a rayuwarka. Ni abin da zan ga na faɗa kenan ga yan dambe, kowa mai da sana'a sa sana'a. Duk inda ka san ake yi to ka je. Mai son mulki baya nisa da mulki.
Mun gode.
Mai son kuɗi baya nisa da kasuwa. Mai son lafiya baya nisa da asibiti. Inda kaga ana yi ana nema, to kai ma ka je nan ka yi ka nemi sunanka.